Ina Amira za ta je ne? Me yasa za ta yanke wannan ɗanyen hukuncin?
Ma, duk inda Amra ta shiga tabbas yana da alaƙa da Sadiq.
Ka san gidan Sadiq ɗin?
Gaskiya ban sani ba.
Shi Sadiq ɗin ba.
Ban san shi ba, sunansa kawai nake ji daga bakin Amra. Amma dai na taɓa ganin shi sau ɗaya, kuma ba lallai in na gan shi zan gane shi ba.
To amma Amir, ka dage lallai sai an bata wanda kai kanka baka san shi ba.
Amma Umma, da an ba shi dama ai sanin shi ba abu ba ne mai wahala.
Na san zuciya tana da rauni, amma ita soyayya tana buƙatar haƙuri da juriya.
Haƙuri har na wani tsawon lokaci, sai lokacin da zan mutu.
Na yi kuka saboda ki. Na yi addu'ar ki samu farin ciki ko da ba tare da ni ba. Amma sai yanzu na gane cewa da wani ido zan kalle ki idan har na baki a cikin wannan halin.
To me kake jira? Jira kake sai na mutu za ka yi wani abu? Ba lokacin da yake buƙatar ka kamar yanzu ba gobe ba. Ina buƙatar ka a gefe na.
Magana ta farko, ka yi haƙuri bisa ga jayayyar da na rinƙa yi a kan aurenka. Ban san ƙarfin dangantakar da yake tsakaninka da Alhaji Sa'ad ba. Na yi kuskure kuma na fahimci ba ni da hurumin da zan hana ka ƙarin aure. Ka yi haƙuri.
To, alhamdulillahi.
Sai magana ta biyu kuma.
Ta biyu kuma?
Wace ce?
Sunanta Halima, ‘yar uwata ce.
Ko ba a faɗa min ba, zuciyata ta bani cewa ke ce Amra masoyiyarsa. Ba abin mamaki ba ne, duk wanda ya san Yaya Sadiq ya san mahimmancin Amra a wurinsa.
Amra, mu je ko?
Hello, Yaya Abubakar.
Hello, ƙanwata.
Kana ina?
Eh, ina kusa da gida.
Yauwa, dan Allah dan Annabi kai sauri ka zo, wallahi akwai matsala.
A'a, matsala kuma?